Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 16 ga Mayun 2015, shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da iyalinsa suka fice daga ɓangaren shugaban ƙasa na fadar Aso Villa makonni 2 kafin shugaba Muhammadu Buhari ya kama aiki. Mr. Jonathan da iyalin nasa sun koma wani ɓangaren Aso Villa da ake kira Glass House domin jiran rantsar da Janar Muhammadu Buhari mai ritaya. Daga nan aka shiga yi wa ɓangaren shugaban ƙasa garan bawul tare da sabon fenti. Sai dai an jinkirta gyaran ofishin shugaban ƙasa da kuma sanya kujeru da kayan alatu domin a baiwa iyalin shugaba mai shigowa damar su bayyana irin zaɓinsu. Tun dai bayan sanar da Janar Muhammadu Buhari a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, Goodluck Jonathan da mai ɗakinsa Madam Patience suka tattara kayansu suka aike da su gidansu da ke ƙauyen Otuoke a jihar Bayelsa. Mr. Jonathan dai shine shugaban ƙasar Najeriya na farko da ya faɗi zaɓe yana kan kujerar mulki, kuma shine shugaban farko da ya miƙa mulki ga jam'iyyar adawa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.